Dalilinmu na fara kera motoci masu aiki da wutar lantarki, mu kamfani ne wanda a koyaushe muna ƙoƙarin mu ga yadda za mu kawo hanyoyi wanda zai rage wahala wanda mutane suke sha akan matsalolinsu na yau da kullum. Kamar yadda muka tsara shi wannan factory namu da kuka zo kuka gani, mun tsara shi ne wanda zai iya kera motoci guda biyar a lokaci ɗaya. So daga process na farko, stage na farko har zuwa stage na ƙarshe, yana ɗaukan su kamar kwana 5 zuwa 6 su gama duka motocin a lokaci ɗaya. A ita wannan motar da nake ciki tana ɗaukan mutane bakwai, wato banda shi direban kenan, har da direban mutane takwas. To ita wannan motan mun tsara ta kamar yadda kuka gani da farko, to za a iya canja mata batiri. Ba wai lalle duk mun ga matsalolin inda kasashen da suka ci gaba ma suke samu akan motoci masu aiki da wutar lantarki, na ka tsaya sai batiri ya cika, sai mota ya yi caji kan ka fara aiki da shi. So cajin battery din baya kaiwa awa ɗaya, is about 45 minutes. Sannan kuma kowane caji idan ya yi zai iya tafiyan kilomita 85 zuwa 100 hakan nan. A yanzu haka ma maganan nan da muke maka, muna da wannan version namu guda ɗaya ne, zan ce model guda ɗaya ne, wanda muna son mu yi amfani da shi wurin rage matsalolin abin hawa ma mutane.